Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 9. Idan mai karatu ba zai manta ba, mun tsaya inda juyowa ta sake yi tana mamakin anya kuwa wannan baby ne ko kuwa dai an musanya mata shi ne, don tunda take da shi bai taɓa faɗar sunanta ba balle a ga ya kira ta da ke. To yanzu fa za mu ci gaba littafin Mr. Econs, ni mai karantawa Ammi. Cikin rashin ƙwarin jiki ta ƙarasa wajensa, ta zube ƙasan kujera, sannan a hankali ta ce, "Baby, gani." Kamar ba zai tanka ba don yadda yake jin zuciyarsa kamar zai iya mata duka ne, sai kuma daga bisani ya ce, "Me kika fita yi a waje da daren nan?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai dai shi ba ita yake kallo ba. Kana ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Baby, Yaya Sauban ne ya kira ni dama, kuma ina so na zo na nuna maka wayar nan, shine ya kawo min wai tsaraba." Ba shiri ya ɗago yana kallon wayar. Eh, lallai da gaske Sauban yake, ya faɗa cikin zuciyarsa, amma a fili sai ya ce, "Me haɗin ki da Sauban ɗin da zai baki waya kuma sannan yanzu cikin daren nan ya kira ki?" "Ni ba komai," ta faɗa tana turo baki. Ok, to ke kaɗai ya saya wa wayar ko kuma ya siya wa su Afra?" Ya faɗa yana tsare ta da ido, wanda har sai da ta ji kallon ya mata wani tsauri. Sai saurin sadda kanta ƙasa, bata san sanda ta ce eh ba. "Ok," ya faɗa yana miƙewa. "Ga wayar nan, tashi ki je, amma kar ki sake na sake ganin ki kin fita da dare a irin wannan lokaci, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, ta karɓi wayar tana cewa yayi yayi da shi kuma ya fita da ya bi ta da kallo. Kafin ya dafe kansa yana sake neman wajen ya zauna. Washe gari ɓoye ta dinga yi da ita da Sauban. Sam ba ta so su haɗu, sai dai shi ko a jikinsa. Don har da makaranta shine yake kai su kuma ya ɗauko su. Suna dawowa Afra ta buɗe ƙofar suka fita, ita ma tana shirin buɗewa ya kulle ƙofar. Murmushi yayi yana gyara zamansa kafin a hankali ya ce, "Kyakkyawa ta, har yanzu fa baki bani amsa ta ba. Na yi haƙuri ina ta jiran ganin saƙonki ko kiranki, amma babu ko ɗaya." "Kai Yaya Sauban," ta faɗa cikin shagwaɓar da ta zamar mata jiki, wanda ita sam bata ma san tana yin haka ba. "Au, yadda kika san a bakinki aka samu wannan sunan nawa Sana." Dariya ya bata, hakan ya sa ta ta dara. "Ok, to yanzu dai ki bani amsa ta don Allah Sana, ke ma kina so na?" Ya faɗa yana sake gyara zamansa don ya fi kallon fuskarta. Wata irin kunya ce ta kama ta jin wai ita ake tambaya tana so. Ita fa bata san wani so na soyayya ba, saurayi da budurwa ba, bayan soyayyar da yaya da ƙanwa. Katse mata tunani yayi ta hanyar faɗin, "Sana, please talk to me mana. Ina jin ki abin da zaki faɗa min." A hankali ta ce, "Yaya Sauban, don Allah ka bar ni in tafi. Kar baby ya zo ya gan mu a mota mu kaɗai ya min faɗa." Ɓata rai Sauban ya yi. Oh, to shi babyn ai zai so ya ga shi ma ya aurar da ƙanwarsa ɗaya tilo ko? Ai babu abin da zai yi miki dan kin fara soyayya, kuma musamman ya ji da Sauban kike yi. "To amma Yaya Sauban, baka ganin yarinya ce wai?" Ta faɗa cikin shagwaɓa nan tata. Murmushi Sauban ya ce, "Ah, ai shi yasa na ce ba zai maki komai ba in ya san da ni kike, amma in ba da ni kike ba, ke ma kin san sauran ba za ki ji daɗi ba." Ya ƙarasa faɗa yana kallon ta. Murmushi kawai ta yi. Ya ci gaba da cewa, "Sana, please ki bani amsa ta." Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Yaya Sauban, anjima za mu yi waya ko chat." Ba ban yadda ba, ya faɗa bayan ya katse ta. Cikin ƙosawa ta ce, "Don Allah Yaya Sauban." Oh my God, Sana tana so ta kashe shi da wannan shagwaɓar tata. Ta san yadda take sawa yake ƙara mutuwa a ƙaunarta da take rage ko kaɗan ne, ya faɗa a zuciyarsa kafin a fili ya ce, "Ok, to shikenan, promise." "Yeah, I promise," ta faɗa tana taɓa murfin motar. Sai da ya buɗe mata ta fita sannan shi ma ya fito. Kai tsaye ta shiga part ɗinsu. Mamama ce kawai a zaune a falo, hannunta ɗauke da Ƙur'ani.
Sai da ta bari ta kai ƙarshen surar sannan ta rufe Ƙur'anin ɗin ta yi addu'a. Ganin ta idar ya sanya Sana ƙarasowa kusa da ita ta zauna, sannan ta zame akan cinyar Mamama tana faɗin, Mamama, yau kam na gaji." Girgiza kai Mamama ta yi tana murmushi. "Shagwaɓaɓɓiya ta kenan," ta faɗa ƙasa ƙasa kafin ta ce, "Ke da waye a waje ne?" Gyara kwanciyar da ta yi tana cewa, "Yaya Sauban ne ya kawo mu." "Shi Sauban ɗin ya ɗauko ku daga school?" Mamama ta faɗa tana kallon ta. "Eh," Sana ta bata amsa. "To ki je ki wanka ki yi sallah, amma ki ci abinci sai ki yi barci. Amma ki tabbatar kin cire sharing earth ɗin kafin ki kwanta." "Eh Mamama, amma ni dai yau na fi so na yi barci a cinyarki," ta faɗa tana sake ƙanƙame cinyar Mamama. Ita dai in dai cinya ce, je ki shirya ki zo ki kwanta. Dama ai cinyar ki ce ke kaɗai. Dariya Sana ta yi ta ce, "Mamama, banda baby ma kenan." Bata ƙarasa zancen ba ta ji sallamarsa, sai dai saɓanin da kuma kamar kwanakin nan. Muryarsa ciki-ciki ya yi sallamar. Ta ce, "Baby, ina yini?" Amsa mata ya yi ba tare da ya kalle ta ba. Ta ƙura masa ido kafin ta tashi ta shige ɗaki, zuciyarta cike da tunani yadda babyn ya canza a kwanakin nan. Sam ya daina sakar mata fuska, ya daina hira da ita, ya daina sakar mata fuska, har da cin abinci ma sun daina ci tare. Abubuwa da yawa da abubuwan ɗaya da ya daina ita suna da yawa. Amma sai dai ta yi bincike, ta zurfafa ƙwaƙwalwarta, amma ta kasa fahimtar komai. Ta kasa gane dalilinsa. Ita yanzu ma in yana haɗe mata rai har tsoro yake bata, ko kallonta yanzu bai son yi. A hankali ta ji wata ƙwalla masu ɗumi da bata shirya zubo musu ba suka zubo mata. Ta goge ta gefen hannunta tana neman wajen da za ta zauna daga gefen gadonta. Mamama kuwa barinta tai da tunani iri-iri a ranta, sannan tana fatan Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne. Sai da ta maida hankalinta kan Arman ta ce, "Ka ci abinci ne ko za ka jira Sana?" "A'a Mama, bari kawai na ci ni kaɗai." Kallonsa ta yi sosai kafin ta ce, "Babu wata matsala dai ko? Ina fatan ba wani abu ne ya faru ba." "Eh, babu komai," ya faɗa yana miƙewa zuwa dining ɗin. Har ya gama abin da zai yi Sana bata fito ba, shi ma bai neme ta ba ya yi ficewarsa. A hankali a hankali, kamar wasa, shaƙuwa ko in ce soyayya ta ƙara shiga tsakanin Sauban da Sana. Sun matuƙar saba, sai dai cikin gida babu wanda ya sani, daga su sai aminanta Afra da Amra. Fitowarta kenan daga wanka ɗaure da towel. Ta ɗauko doguwar riga abaya, kasancewar tana ƙaunar doguwar riga ta sanya. Bata saka komai a fuskarta ba bayan mai da ta shafa, sai kwalli a kyakkyawan idanunta masu maiƙo wanda in ka kalle su zaka ɗauka ita ce take sanye da su, sai dai a'a, yanayin halittar ta ce a haka. Mai ta shafa ta saka a ɗan ƙaramin pink ɗin lips ɗinta, kana a hankali ta gifta idonta, ta ɗan ji kamar abu ya faɗa mata. Ai kam lashes ɗinta ne zara-zara suka sauka akan dara-daran idanunta. Sai da ta shiga toilet ta wanke fuskar ta sannan ta ji daɗi. Ai kuwa fuskar nan ta yi jajir abinka da farar fata, dogon hanci ma ya yi ja sosai. Mayafin abaya da ta ɗauka kawai ta yafa ba tare da saka hula ba, ta ɗauki takalmi da waya ta fito zuwa sashen Baffa, kasancewar yau Friday. A babban falon gidan kuwa, kamar yadda ta tsammata, dukkan 'yan gidan sun hallara a dogon dining ɗin. A hankali ta ƙaraso zuwa dining ɗin, ta ja kujera ta zauna. Baffa ta kalla ta ce, "Baffa, ina yini?" Sai da ya kai ruwa bakinsa kafin ya ce, "A'a, ni kam babu ruwana, haka kurum kin ɗau ado salon a cikin abokaina wasu ma su yasa," ya yi maganar fuskarsa ɗauke da murmushi. Kunya ya bata, hakan ya sa ta yi ƙasa da kai tana dariya. Su ma dukkansu sai da suka dara kafin ta gaishe da ragowar da suka wajen, sannan ta juyo plate tana ƙoƙarin zubawa. Sai a lokacin ta lura da Sauban da ke zaune kujerar da ke kusa da ita, ya ja plate ɗinta ya zuba mata, kana ya tura shi gabanta. Murmushi ta yi kafin ta ja plate ɗin, a hankali ta fara ci, amma sai ta ji ta kasa sukuni, don yawanci in za ta zauna a kusa da baby take zama, sai dai yau bata ma gan shi ba. Sannan ga irin kallon da ya Sauban yake Binta da shi duk ta tsargu. A hankali ta ɗago da ido dan so take ta ga Arman. Ai kuwa kamar haɗin baki shi ma ya ɗago ya kalli inda take. Karab suka haɗa idanu, ya sakar mata wata uwar harara. Ba shiri ta janye idanunta ƙasa, sai ma ta rasa abin da ta yi. Haka ɗaya bata wannan hararar. Bai bar kallon inda suke ba har idonsa ya kai ga Sauban da yake mata wani irin kallo mai cike da ma'anoni daban. Bai san sanda ya wawuri wayarsa da ke kan dining ɗin ba, ya ja kujera baya ya miƙe. Baba ne ya kalle shi. "A'a Arman, ina kuma zaka je?" Dama daga asibiti Daddy ne ake nema na, so zan je ne, na san akwai aikin a can ɗin. Allah ya taimaka. Suka bi shi da addu'a kafin ya fice daga ɗakin, zuciyarsa na tafarfasa suya da kuma zafi. Wannan wata iriyar rayuwa ce haka? Me yasa tun farko ba a bayyana wa Sana cewa shi ba yayanta ba ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba? Ya zai yi da wannan al'amarin? Komai yana son ya rikice masa. Gashi har alamu sun fara nuna Sana ta fara soyayya. Dogon tsaki ya ja yana faɗawa mota yana figanta a guje. Ba shi ya dawo gidan ba sai bayan magariba. Fitowarsa daga mota yayi daidai da sanda Sauban yake raka Sana part ɗinsu. Alamar zance suka yi dan sai fara'a suke suna nishaɗi, da alamar komai suka faɗa yana musu daɗi. Runtse idonsa yayi da ƙarfi har sai da ya tabbatar sun shige, sannan ya buɗe motar ya fita, baya ko lissafin gabansa ya shiga part ɗinsu. Daidai lokacin da ta fito daga ɗakin ta za ta haura sama, cikin zafin nama ya ƙaraso ya riƙo tsintsiyar hannunta, sannan ya juyo ta ya zamna tana facing ɗinsa. Gaba ɗaya idonsa ya juya kala. Cikin muryar da ta gaza yadda ta san ya ce, "Meye tsakaninki da Sauban?" Gaba ɗaya yanayinsa ya tsorata ta, ta ƙwalla cika ido. Wa alaikum. Gaba ɗaya idanun shi yayi ƙwalla. Sake maimaita mata tambayar cikin tsatsare ta da idanu da yau suka yi mata wani irin ƙwarjini. Cikin in'ina ta furta, "Baby, yayi Sauban ne fa." Dafe kansa yayi hannunsa kafin ya sauke yana cewa, "Ki faɗa min, ke ma kina son Sauban ne kamar yadda yake son ki?" Bata iya bashi amsa ba sai ci gaba da kallonsa da ta yi. A karo na ba adadi ya sake maimaita mata tambayar, sai dai wannan karon cikin ɗaga murya. Ba shiri ta ɗaga kai alamar eh. Bai san ya aka ya saki hannunta ba, sai dai kawai shi dai ya ji wani iri na neman kwashe shi. Ba shiri ya nemi gefen kujera ya zauna, sai da ya yi aƙalla minti 5 kafin ya tashi ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Binsa tayi da kallo, hawayen idanunta suka samu damar zubowa. Da gudu ta ƙaraso ɗakin ta, ta faɗa kan gado tana sakin wani gigitaccen kuka. Me yake damun baby ne? Me yake damunsa? Shin laifi ne don ƙanwarsa ta yi soyayya da wani, wanin ma ɗan uwansa? Ko yana ganin mai cancanta ba ne? Amma ai bai yi min bayanin yadda zan fahimta ba. Me baby yake nufi da ni ne? Ko dai Sauban ba shi da kyakkyawan hali ne? A'a ba a'a, ta ba wa kanta amsa. Yayi Sauban mutumin kirki ne, ba shi da wani aibu, ni dai shi dai baby ma sai da shaida ne. To amma menene yake faruwa ne wai? Duk kanta take tambayar, kuma ta san babu mai bata amsa. Ƙarfe 10 ta fito daga ɗakin ta. Daddy ta tadda a falo ƙasan yana aiki a laptop. Ƙarasawa tayi ta gaishe shi. Ya amsa cike da kulawa kafin ya ce, "Yauwa, dama yanzu nake son in baki, in baki fito ba na kira ki a waya. Maza ki je ki kira min antinku." Da to ta amsa tana miƙewa. Kai tsaye sashen Hajiya Abidar ta wuce. Da sallama ta shiga, amma sai ta ji shiru. Jin shiru ya sanya ta ƙara maimaita sallama tana shiga falo. Khalid ne kawai a zaune yana kallon TV, da alama dawowarsa kenan daga Nijar. Ɗaya tafi wajen ƙanwar babansa. "Ina kwana?" ta faɗa ba tare da ta kalle ba. "A'a babe, wai dama ke ce kika shigo mana?" Ya faɗa yana tasowa daga inda yake. Girgiza kai tayi tana faɗin, "A'a, dama Daddy ne yake kiran anti." "Oh, anti tana cikin ɗaki, ki shiga ki sai ki kira ta." Matsawa baya tayi ganin yana so ya rufe tazarar da ke tsakaninsu. Kafin ta ce komai ta ji ya kama hannunta yana cewa, "Haba babe, da girman ki ai bai ci a ce kin tsaya a tsaye kina ja Da sauri ta janye hannunta, zuciyarta na mugun bugawa. Ta juya da nufin ficewa a ɗakin, sai dai ya saka hannunsa ya riƙo gefen hijabinta. Bata san sanda ta juyo ta kwaɗa masa wani mari ba, sannan ta ja dogon tsaki ta fice daga ɗakin. Binta yayi da kallo, hannunsa dafe da kunci. Murmushi yayi yana binta da kallo kafin ya ciza leɓensa yana jan kwaɓin. Yana zaune a falo a part ɗin mazan gidan, waya ce a hannunsa yana daddannawa. Sauban ya shigo ɗakin da sallama. Bai ɗaga kai ya kalle sa ba, sai dai ya amsa masa sallamar ciki ciki. Sauban ya ce, "Man, ka san yau akwai match kuwa? Zan fita insha Allah zuwa anjima, kai fa?" "No, I'm busy," ya bashi amsa a garzarce. Sauban ya ɗaga kafaɗa yana faɗin, "Okay." Wayarsa da ke kusa da shi ya ɗauka ya fara ƙoƙarin kira. A ɓangaren ta kuwa, tana zaune a ɗakin ta, karatu take, don haka ta cire eyes ɗin ta, so ba don wayar tana kusa da ita ba, ba lallai ta gani ba. Sai a karo na biyu sannan ta ɗaga. Daga ɓangaren Sauban ya ce, "Kyakkyawa, ya kike? Ina fatan kin wuni lafiya." Ajiyar zuciya ta sauke, don ba ƙarya tana ƙaunar Sauban ɗin. Ta ce, "Lafiya lau, na wuni cikin ƙoshin lafiya tare da ƙaunarka." Wani daɗi ya ji ya mamaye shi, sannan ya miƙe yana barin falon. Wani kallo Arman ya bi shi da shi, zuciyarsa kamar za ta fito. Mintuna kusan 20 ya ɗauka kafin ya dawo ya zauna kusa da Arman yana faɗin, "Bro, na san dole sai na biyo ta hannunka in dai ina son in auri baby. To tunda daga yanzu zan fara complain a wajenka." Wani wawan tsaki Arman ya ja kafin ya ce, "Kaga malam, in za ka yi shirmenka ka daina sako ni a ciki, babu abin da ya shafe ni." Ka san da Sauban kallonsa Sauban ya yi kafin ya yi murmushi. Arman, Arman, haba man, my man, me yayi zafi a maganata? Kuma aure ne ma shirme? To ina ga dai kai a wajenka shirme ne, but for me it's my next hope. Arman ya faɗa yana "It's your own cup of tea." Arman ya faɗa yana miƙewa ya bar falon. Shi Sauban ma mamaki ya bashi irin wannan haƙiƙancewa, sai ka ce wanda ya yi saɓo. Ku yi magana da wannan a matsayin page. Sai mun haɗu a kashi na 10. Ku kasance a tare da ni.